Sunnar Manzon Allah ce ta kubuce masa, domin manzon Allah ya nuna cewa mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar sun gaggauta yin buɗe baki. Abin da ake buƙata da zaran rana ta faɗi, ka yi buɗe baki, ka sha ruwa, sannan ka tafi masallaci kai sallah. Kuma abin da ake buƙata wajen buɗe baki, ka yi buɗe baki da dabino ko uku ko biyar ko tara ko bakwai ko tara mara. In baka samu dabino ba, ruwa. To idan kai buɗe baki da wannan shi kenan, kai alwala ka tafi masallaci. Bayan ka dawo ka ci abinci. Mai hukuncin wanda ya zauna a masallaci ba tare da ya yi tahiyatul masjid ba? Wanda ya zauna a masallaci ba tare da ya yi tahiyatul masjid ba, ya bar abin da ke sunna mai ƙarfi ko wajibi, kamar yadda wadansu malamai suka abin nan. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari cewa duk wanda ya shigo masallaci kafin ya zauna ya sallar nafila raka'a biyu. Tambayar ta gaba ce, menene iddar matar da mijinta ya mutu tun kafin ya kai ga saduwa da ita? Idan mutum ya auri mace bai kai ga saduwa da ita ba kuma sai ya mutu, to ka'ida sai ta yi ta kaba. Sai ta yi ta kaba. Shi ne iddarta, wato wata 4 da kwana 10 kenan. Wannan kuma yake cewa mutum ne ya kashe mutane da yawa sai aka kama shi. Me hukuncinsa? Hukuncinsa shine a kashe shi sau ɗaya. Tunda alƙasar la ya ta'adda, kisa baya ke dubuwa. Ya kashe mutane da yawa sai a kashe shi kadai shi kenan. Wannan kuma ya ce menene fasaran wannan aya, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim, zuwa ƙarshen aya. Aya tana magana ga sahabban manzon Allah ne, ta faro daga al-fuqara al-muhajirin, wato mutanen Makka kenan. Sannan annan sai Allah ce wallazina tabawwa'u ad-dara, da kuma waɗanda suka zauni gidan hijira, shine ad-dar, Madina kenan. Wal iman, kuma suka zaɓi musulunci a matsayin addinin su, min qablihim, tun kafin muhajirun, domin waɗansu daga cikin mutanen Madina sun musulunta tun kafin waɗansu daga cikin mutanen Makka. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna ƙaunar duk wanda ya hijira ya zo garin su, su mutanen Madina. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba sa samun hasada ko kyashi a cikin zukatansu min ma'utu, cikin abin da suka bai wa cikin abin da aka bai wa ƴan uwansu. Ma'ana ba su da hasadar ƴan uwansu muhajirai. Sun san duk inda Allah ya ambace su cikin Qur'ani sai ya fara ambatan al-muhajirun sannan al-ansar. Tare da haka mutanen Madina ba sa jin kyashi. Wata baiwa ce Allah bai wa mutanen Makka, dan haka ba sa kyashi a kanta. Wa yu'thiruna ala anfusihim, kuma suna fifita kawunan su da bukatu, a suna fifita ƴan uwansu da bukatu sama da kawunan su. Mutumin Madina in yana da abu, mutumin Makka na so, zai iya hakura shi ya bashi. Ya zauna shi haka babu. Walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata ta wannan abu. Shine sahabbai suka zo wajen manzon Allah, wato mutanen Makka kenan, suka ce ƴan uwanmu mutanen Madina ba mu taɓa ganin masu kyauta irin su ba. In abu ɗan kaɗan ne su bayar kyauta, in mai yawa ne ma su bayar. Muna jin tsoron fa kar a tashi ranar lahira ma duk sun wawace ladan ba mu da komai. Da dai ya faɗa mana wani abu, sai manzon Allah ya ce a'a, matuƙar za ku musu addu'a alheri in sun baku, to kuma na kula da yana nan, za ku yi tarayya da su cikin lada. Matukar za ku yi musu addu'ar alkhairi idan sun baku, to za ku yi tarayya cikin lada. Shi yasa manzon Allah ke cewa duk wanda ya maka alheri to kai ma kai ƙoƙarin ka rama masa. Mutum ya baka kyautar kuɗi, kai ma yi ƙoƙari ka bashi. Ya baka kyautar riga, yi ƙoƙari ka bashi. In ba ka da abin da zaka bashi dan shi mai ƙarfi ne kai talaka ne, manzon Allah ce to kai masa addu'a. Shine man sana ilaykum ma'rufan fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tum. Ku yi masa addu'a har dai ku ga cewa kun bashi wani. Wannan aya tana nuna fallon mutanen Madina, ba sa kyashin abin da Allah bai wa ƴan uwansu, ba su da hasara, ba su da damuwa cikin wannan. Shine Allah ya ce mun yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, ƙarshen aya ke. Wannan kuma yake cewa akwai waɗansu daga cikin ƴan uwa idan sun ga mutum ya tsayar da sunna, tufafinsa bai wuce idan sawu ba, ko kuma ya tsayar da gemu, wacce ce ya tsananta cikin harkar addini. To shin wannan yana cikin tsananta cikin addini? Abin da kake shine daidai wa daidai cikin harkar addini, ba tsanantawa a ciki. Su kuma da suka saki wandan su wuce kasa da idan sawu, ko suka aske gemu ba su tsayar da gemu ba, su kuma su sakaci ne cikin addini.
Masu sakaci, masu wargi da addini kenan. Duk wanda Allah zai sa ya ba shi gashi ya fito daga haɓarsa, amma ya aski me da fuskar sa babu komai, to wannan mai sakaci da addini. Saboda haka lalle ku daina aski gemu, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga cikin taron kowa da haka. Dan shi ne abin da Allah ya bambance tsakanin maza da mata da shi. Allah ya bambanta maza da gashin haɓa, mata kuma ba su da shi. Shi yasa waɗansu malamai suka ce ma aske gemu yana cikin tagayyur khalqin lahi, canza halittar Allah. Saboda haka bai kamata mutum ya aske ba tare da wani uzuri ba. Yawa ko wani uzuri ko wani dalili ko kwana, to shi ne wannan daban. Amma ba wani dalili ko kwana har kawai ka aske, wannan kuskure. Tabbata wa hukuncin ta. Mu bari a tsayar da shi tukuna kafin mu zo a aske ko kar a aske. Akwai asar daga wajen sahabbai har wajen mutum bakwai wanda duk sun halatta mutum ya rage wani abu daga cikin gemunsa. Ragewa ba wai ya aske rabi ba. A wannan ya yi kaza. Sadakatul fitr da wani irin nau'in abinci ake yi? Ana yi da dukkan abin da yake ansa sunan abinci. Tunda hadisin Abdullahi dan Umar a wani wuri ya ce ya farlanta zakatul fitr sa'an min ta'am. Ta'am ya tafi kowane abinci. To sai dai akwai hadisai ingantattu da suke nuna cewa wato idan wani abinci ne daban mutum zai bayar da sa'i ɗaya, shine mudannabi huɗu. Amma idan alkama ce to mudannabi biyu ya isa. Kowane sa'i ɗaya mutum biyu. Wannan hadisi ne ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ana zakatul fitr kwana biyu kafin idi har zuwa washe gari da safe, kar mutum ya yadda a dawo daga masallacin idi bai bayar da zakatul fitr ba. Wannan kuma yake wanne ne garin musulunci, shi garin da ake shari'ar musulunci ko kuma garin da musulmai suka fi yawa? Malamai sun yi saɓani, akwai wanda suke ganin garin da ake shari'ar musulunci ko da musulmai a garin ba su ne majority ba, wannan shine garin musulunci. Amma garin da ake aiki da wata shari'a ba ta Allah ba, ko da akwai musulmai da yawa a garin, ba a kiransa suna garin musulunci, tunda hukunce hukuncen ba na Allah ba ne, ba na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan zance akan wannan yana da faɗin gaske, amma lokacin sa zai zo a cikin karatukan bana insha Allah, magana kan shari'a musulunci ko duk na ta ganin wasiƙun ko me yasa har yanzu fara magana kan shari'a ba, yasa na ƙyale ku sai kun gaji da rubutowa na yi. Wannan kuma ya ce idan an ce hadisi mursal ko shin wannan na nufin hadisin baya halatta ya aiki da shi? Mu bi su da dai mursal. Hadisi mursal shine hadisin da tabi'i ya ruwaito, ma rafahu tabi'i ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da tabi'i ya ce annabi ya ce. Shine Imam al-Iraqi yake cewa marfu'u tabi'in ala al-mashhur mursal law qayyadhu bil kabir aw saqtu rawin minhu dhu aqwali fal awwal al-afdal fi isti'mal. Wato shi mursal kenan. To hadisi mursal hadisi na da'if a wurin malaman hadisi. Amma malaman fiqh sun kasu gida biyu, waɗansu malaman suna aiki da shi, waɗansu ba su aiki da shi. Daga cikin masu aiki da hadisi mursal akwai Imam Malik ibn Anas da kuma Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Shine Imam Iraqi ke cewa tajja Malikun kazan Nu'man wa tabi'uhuma bihi wa danu. Imam Malik ibn Anas da Abu Hanifa da su da mabiyansu suna aiki da hadisi mursal. Sai ce waraddahu jamaahirun nuqadi lil jahli bis saqit fil isnadi. Yace amma gaggan malaman hadisi sun yi wurgi da hadisi mursal, ba sa aiki da shi. Wannan kuma shine magana ingantacciya. Hadisi mursal yana cikin hadisi da'i, ba a aiki da shi. Mursal sahaba shi kadai ne ya inganta, amma dukkan mursal da ba na sahabi ba to akwai ta cewa akai in ba marasil na Sa'id ibn al-Musayyib ba, wanda wannan ba fagen maganar sa ba ne. Hadisi matruk, hadisi matruk kuma da'ifi ne, ba a aiki da hadisi matruk. Matrukuhu mawahidun bihim farad wa ajma'u.